Idan aka ce shugaba, shugaba wani mutum ne da yake wakiltar wata al'umma wanda ba shi da buri face kyautata wa wannan al'umma tasa da yake jagoranta. Idan aka ce al'umma, al'umma rukunin wasu mutane ne da ke jiran tsammanin kyautatawa daga shugaban da yake wakiltar su. A karan farko, tun bayan shekara 18, al'ummar yankin Harobanda Niamey sun karɓi bakuncin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Muhammad. Shakka babu, a daidai wannan lokaci al'ummar yankin Harobanda Niamey cike suke da farin ciki tun bayan da shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya ziyarci wannan yanki nasu domin ganin irin halin da suke ciki. Al'ummar yankin Harobanda Niamey, sanin kowa ne cewa wannan al'umma suna fama da ambaliyar ruwa tsawon kowace shekara babu ƙaƙƙautawa. Al'ummar yankin Harobanda Niamey, shakka babu, a daidai wannan lokaci cike suke da farin ciki tun bayan da shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya ziyarci wannan al'umma domin irin ganin halin da suke ciki na tsaka mai wuya. Shakka babu, al'ummar yankin Harobanda na fama da ambaliyar ruwa a kowace shekara, wanda hakan yake sanadiyar raba wasu al'umma da dama da mahallinsu a wannan yanki na Harobanda Niamey, wanda tun bayan shekara 18 ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa ko kuma wani mutum da ke riƙe da madafun iko a cikin wannan ƙasa da ya ziyarci wannan yanki na Harobanda Niamey domin ganin irin halin da waɗannan al'umma take ciki ba. Sai dai a cewar al'ummar yankin Harobanda Niamey, wannan ziyara ta shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ziyara ce wacce take tabbatar musu da irin jajircewa da kuma kulawa ta shugaba Alhaji Muhammad Bazoum. Alhaji Muhammad Bazoum bai tsaya iya nan ba, ya tabbatar wa da al'ummar yankin Harobanda Niamey cewa zai yi dukkan mai yiwuwa a ƙarƙashin gwamnatinsa domin kyautata rayuwar al'ummar wannan yanki tare da kawo musu ɗaukin gaggawa kafin damuna ta zo, wanda sanin kowa ne cewa duk shekara idan Allah ya saukar da ruwan sama hakan yakan zamo sanadiyar lalacewar gidajen wasu al'umma na wannan yanki na Harobanda Niamey. Hakanan shugaba Muhammad Bazoum bai tsaya iya nan ba, don kuwa ya buƙaci al'ummomin da ke kula da wannan yanki da su gaggauta yin dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an shawo ƙarshen matsalar da ke ciwa wannan al'umma tuwo a ƙwarya na ambaliyar ruwa tsawon kowace shekara da yake damun wannan al'umma ta yankin Harobanda Niamey.